الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Shugaban wannan zama mai albarka kuma shugaban wannan usra, khalifa na Asayid almarhum Nasir Khamis, shugaba mai girma kuma wanda yake abin girmama a gurinmu a sai Shu'aib, Malam Awwal, da kuma iyayen wannan majalisi namu da muke zama na wannan makaranta, liman da kuma alƙali wanda suke a ɓangare na dama, da dukkanin masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, yadda muka zo wannan guri mai ɗimbin albarka, wannan gida wanda yake bubbugar da alkhairi da'iman wa abadan, saboda albarkar waɗanda suka kasance su ne asalin gida. To ba shakka dukkaninmu bisa wannan munasaba da muka haɗu ta alkhairi ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka masana Allah suna cewa ma kana lillahi dama wata sala, da abin da aka shirya shi saboda Allah zaka ga abin nan ya dawwama, kuma zaka ga abin nan ya dore ana yin sa. Wa ma kana li ghairillahi, da abin da aka shirya shi ba dan Allah ba, in kada a yankewa yake yi, wan fasala ya dawo kamar ma ba taɓa yin sa ba. Saboda haka wannan majalisi namu mai albarka majalisi ne mai tsohon tarihi, an daɗe ana gabatar da wannan majalisi mai albarka, da kuma zuru da al'amura iri-iri yadda kowa ya zama shaida ne akan wannan suka sa sai mu samu tsawon hutu ba mu dawo ba. To alhamdulillah yanzu an samu matsaya, za a dinga yin karatun nan ranar Talata da kuma Laraba. To ba shakka sai aka ga dacewar yau ɗin nan ta zama ita ce ranar da za mu yi maulidin annabi, sai kuma mu buɗe, wato kamar cewa an dawo karatu kenan. Za mu zauna mu ambaci shugaba, kuma dama shi majalisun nan namu gaba ɗayansa ko ba yau ba maulidi ne dama, domin abin da muke karantawa hadisan annabi muke karantawa. Sai mu ɗauko wannan littafi mai ɗimbin albarka na al'imamu Malik, Muwaɗɗa Malik, sai mu karanta, mu ji irin ayyukan manzan Allah, mu ji irin halayensa, mu ji irin zantukan da manya-manyan bayin Allah suke yi, abinda suke fahimta akan zancen manzan Allah. Sannan sai kuma mu ɗauko Kashiful Ilbas an Faizatul Khatmi Abul Abbas na Maulan Sahibul Faizatul Tijani, wanda karanta wannan littafi alkhairi ne babba a gare mu.
Domin duk abin da kake yi ya kamata ka san wannan abun yaya ike. A ce aini ɗan faila ne. To yanzu da an maida abun a baki, domin sai muka ce ba a bakin ya kamata mu bashi ba. Abu mai faida ta kunsa, mai ta kunsa a cikinta, mai Shehu radiyallahu anhu ya kama hannun mutane ke ja ya kai su zuwa ga Allah, yana cewa wal ummatu qasdi fihimu an asuqahu ila hadratil barrir rahim ilahina. To sannan sai kuma mu ɗauko diwaninsa na yaban manzan Allah sai mu karanta. To da wannan za mu ji duk ina aka dosa a cikin harkokin nan, mu kishiyanci abin da zamaninmu yake tafiya a kai. A yanko wani guri a zo a yi hal don a lalata sunan bayin Allah, a keta alfarmasu. To kuma duka wannan majalisi namu ɗabi'insa shine muna zama ne lillahi billahi, saboda Allah. Idan muka zauna ba ma son yin zancen kowa a wannan majalisi sai ambatan manzon Allah. Idan muka zauna ba ma son yin komai sai dai karanta halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara amfanar da mu da abin da muke karantawa a wannan guri. Muna karanta Muwatta Malik, muna karanta Kashiful Ilbas, muna karanta diwani. Diwani yabon manzon Allah ne tsantsa. Kashiful Ilbas karatu ne da ishafi Alfaidatu Tijaniya, wannan faida mai albarka. Sannan Muwatta hadisan manzon Allah ne waɗanda suke koyar da mu ya za mu bauta wa Allah. To yau taken zamanmu shine wato kuma musamman yau ɗin nan kaga rana ce mai albarka, rana ce wacce take cike da abubuwa da yawa, rana Ashura, rana ce wacce take tana da asrarai da yawa da abubuwa masu albarka wanda shugabanmu ya je Madina ya tarar wato ana azumtar Yahudawa, suna azumtar wannan ranar saboda abubuwa da ta kunsa da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumci wannan rana, ya ce ma ai mu ne mafi cancanta da wanda su ɗin Yahudawa suke azumtar ranar saboda wato halakar Fir'auna a hannunsa. Ya ce ma idan shekara ta zo za mu yi na 9 da na 10. To kaga ta wannan ɓangare rana ce maɗaukakiya. Sannan kuma dai a cikin sha'anin tarihi rana ce mai zafi a cikinta wannan jika na shugabanmu Sayyidina Hussein, wannan lokaci akai abin da duniya ba za ta manta ba. Allah ya ba mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu zauna a yanzu ‘yan mintuna ko awa ɗaya domin karanta zancen annabi da tarihin shugaba, sannan sai a yi addu'a. To shi ke na an riga an dawo makaranta ke. Babu shakka kamar yadda aka gani yanzu Ubangiji ya nuna cewa ba a cewa yanzu wai watan Rabiul Awwal shine wata ƙwaya ɗaya wanda a cikinsa za mu dinga yin karatun maulidi. A Yanzu kowace rana ma Rabiul Awwal ce, saboda shi Annabi Muhammadu mudalaki ne. Wannan kullum sai mun faɗi haka. Wannan idlaƙin nasa ina da ban mamaki. Shugaba alayhi salatu wassalam da Ubangiji ya aiko shi, zuwansa shine ketowar duk wata albarka ta Allah. Kafin zuwansa duniya duhu ce. Shehu Ibrahim yana cewa ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatu. Manzo Allah ya bayyana, sanda ya zo duniya gaba ɗayanta duhu ne, shine zulmun wa zulmatu, ga duhu ga duhun kafirci. Yace fa ashraqatil arja bi dal'ati Ahmad, sai sasannin duniya suka yi haske da zuwan manzan Allah. Shugaba ya zo, alkhairin Allah ya zo. Za ka ji a cikin sunayensa, a cikin sufofi wanda Ubangiji ya bawa annabi, za ka je na cewa ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin, walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne kuma cikamakin annabawa ne. A cikin khatamiyan nan babu duk wani alkhairin Allah a cikin khatamiyar annabi aka saki. Jisa zaka ji Allah yana kiransa khatamun nabiyyi, cikamakin annabawa, haka muke cewa da Hausa. To amma abin da nake yawan tunawa ƴan uwa, duk sanda aka ji wata kalma a ɗauke ta a sa ta a ma'aunin tunani da tafakkuri. Da annabi ya zo sai Allah ya ce shi khatamu ne, da shi aka cika tsarin annabta. Duk duniya gaba ɗaya babu wani matsayi a gurin Allah da ya kai mukamin annabta. A ce kai waliyi ne, to baka kai mukamin annabi ba. A ce kai siddiqi ne, baka kai mukamin annabi ba. A ce kai kudubi ne, baka kai mukamin annabi ba. A ce kai duk nau'i nau'i na mukami na tafiya zuwa ga Allah, in dai ka ga ba annabi ba ne kai, to ka sani cewa akwai a gabanka akwai annabawa. Annabawa su ne kan gaba, kowanne da irin siffa da matsayi da mukami da Allah ya bashi. Muna ji dai a cikin Alkur'ani mai girma, zaka ji Allah yana cewa wa zukur fil kitabi Ibrahim, wa zukur fil kitabi Idris, wa zukur fil kitabi Maryam. Kowanne zaka ji ana faɗarsa, ana bashi matsayinsa da idace da shi. Amma shugaba alayhi salatu wassalam da ya zo shi kenan sai Allah ya ce yanzu wannan shine cikamaki, shine cikamakin annabta gaba ɗaya. Duk wannan matsayi na annabta Allah ya ce na cika shi. Ma'ana halaye, ɗabi'o'i na kirki suna da yawa. Haƙuri ɗabi'a ce kyakkyawa kuma siffar annabawa ce. To kafin zuwan annabi, kowane annabi zai zo da iya gwargwadon haƙurin da aka bashi. Kyan sura siffa ce mai kyau, kowane annabi zai zo da gwargwadon kyan siffa da aka bashi. Amana wato siffa ce kyakkyawa, Kowane annabi zai zo da amanar da Allah ya bashi. Amma idan manzon Allah ya zo, ma'ana an rufe ƙofa, wani wanda zai zo da irin wannan har abada ba za a kuma yin irinsa. Ma'ana tun da manzon Allah ya zo, gaskiya ta an je Sidratul Muntaha, a samu wani da kuma yin gaskiya kamar annabi ba za a samu. Isa za ka ji sun Shehu ya masa yabo, yana cewa famin mabda'il kaunain lam ya'alu naqatan abarru wa awfa minka ya khaira man bazal. Ba za a samu duk. To a nan kalmar nan ta idlaki da na faɗa yanzu, to a nan take da Ubangiji ya ce shi annabi khatamun nabiyyin. To wato a nan a cikin khatamiyarsa a nan idlaki yake. Ma'ana, mai ma'ana idlaq? Duk wani mutum a duniya akwai kaidi a tare da shi, akwai iyaka, wata da'ira da Allah ya saka shi, ba shi da ikon fitowa daga da'irar. Martabobi iri-iri, amma a zahirinsu matsayi ne, amma a hakika an ka kalle su sai ka ga wani keji ne aka sa mutum a ciki aka kulle shi. Yanzu ɗauki mukamin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, kaga ai matsayi ne shugaban ƙasa ce, duk ƙasar nan kai ne shugaba, amma keji ne aka sa shi a ciki aka kulle shi. Iya nan gurin zai ta iya abin da wannan kujera ta ƙunsa, to a cikinta zai ta yawo hakan nan. In ya je wani gun ba ma za shi wani gurin ba. Shi ko annabinmu, Ubangiji sai ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Allah bai taba halittar makhluki da wannan sifar ba sai annabi Muhammad. Al-fathul mutlaq sai annabi. To shi yasa idan za a karanta tarihinsa sai ka ji abubuwa ne da ya kamata a yi nazari da su. Yanzu alal misali, wani masani ke cewa yana daga abin da yake nuna mu'jiza da kaiwa muntaha da idlaki na annabi, ka kalli zamansa na Maka. Manzo Allah a Maka ya fara zama. Zamansa na Maka, sanda izo ice da Banu Hashim da Banu Muttalibi, wannan gida guda biyu, ya ce da su, yanzu ɗan na gaya muku na ce a bayan dutsen nan akwai runduna ta mayaka da za su zo su ci mu da yaƙi, za ku gazgata ni? Suka ce, ah, dole mu gazgata ka, don baka taɓa faɗin saɓani ba, kai magana ka gaskiya ce, gaskiya kai. Saboda haka ya ce da su, to ni annabin Allah ne, ni annabin Allah ne, fa inni nazirun lakum baina yaday azabin ali. Kiyama ta taho, Ubangiji ya nufi ya tseratar da bayi, sai gani na zo yanzu. To shikenan, daga ran nan wannan rana zuwa shekaru 13, babu wani ɗan adam da ya taɓa gamuwa da wahalar da wannan shugaban ya gamu da ita a wannan shekarun 13. Wahala ta tashin hankali wacce in za a ɗora wa dutse yara tattake yanzu, to ita ce abin da ya ɗauka a zamansa na Maka na shekara 13. Abin ba zai lissafu ba. Ranar da ya shigo gida, sanda aka yi yaƙin Uhudu, an masa rutse a fuskarsa, haƙoransa ɗaya na ƙasa ya fita, jikinsa jini yana zuba.
Nana Aisha ta ce wace irin rana ce mai tashin hankali, wace irin rana ce wacce baka taba gamuwa da rana irin wannan ba. Sai ta ga yana murmushi, ta ce da ita, Aisha, da kin ganni ran sanda ina maka Qurayshawa sun kewaye ni, da zaki ga a yau babu abin da ya same ni. Zaki ga yau kaman ba a yi komai ba. Wannan zaman na Maka tashin hankali ne. Abin da Qurayshawa suka yi masa ba na lafiya ba ne. Ranar da ya cika shekara 13 zai fito daga Maka, Allah ya yi masa izini ya ce yau ka fito ka tafi Madina. Wajen fitowar ita kanta tashin hankali ce. Da ya buɗe ƙofa, ya san a ran nan an yanke hukunci cewa a kirawo wato maɗauka makamai masu kashe mutum su zo ƙofarsa su tsaya. Mala, ƙofarsa za su tsaya, idan ya fito ga abin da za su yi mara. Sun zo kuma da makaman da duk abin da ake so za su yi, kuma Ubangiji ya gaya masa abin da duk aka shirya ɗin ma Allah ya gaya mar cewa gashi nan yanzu sun zo liyaqtuluka, don su kashe ka. Shi kuma yana cikin gida, tunda ya gaya masa wa iz yamkuru bikal ladina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka. A wannan ranar malam ka ɗauki mashhadin guda biyu zaka ga mamaki. Shi nabiyullahi Musa maciji aka ce je ya kama, amma da ya ga macijin nan zai juya, Allah ya ce inni la yakhafu ladayyal mursalun. Shi ko sayyidul wujudi ga makamai tsirararsu ta kubba masu dafi a jikinsu. A ran nan aka ce ya fito, Allah ya ce na yi maka izini ka fito da ka a tuhun daren nan ka tafi Madina. Shugaba ya buɗe ƙofa ya fito gaban mutanen nan. Wannan banda ƙarfin risala annabi bayan da za a yi haka. Ya buɗe ƙofa ya fito, ya kuma tsaya a gabansu yana karanta wannan aya, har ya ɗebi ƙasa ya zuzzuba musu, alamar cewa shi fa ya fita ya tafi. Sai da lujuda a wannan ranar ya fita a duhun dare, suka kama hanya suka tafi. Idan ka je Maka ka ce a kai ka Jabalu Sau, duk da in ka je za ka hau dutsen Jabalu Nur inda yake hawa halwa a ciki, ya dinga zuwa ya kwana 20, ya kwana 10, ya kwana 30, ya kwana 40 a ciki inda yake halwan nan, shine Jabalun Nur. Kaga shi yana hawa, zaka tattaka matattakala manya-manya, wata matattakala sai kayi taku ɗaya biyu akan ta ko uku zaka taka ɗayar, amma a haka sai ka taka matattakala 1750. Duk ƙarfin jikinka sai ka yi la'asar. Can yake zuwa i zauna i halwa saboda neman Allah, saboda aikin Allah. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam ya fito ya kama hanya Ya je gidan Sayyidina Abubakar, ce yau Allah ya izini in tafi Madina. Sayyidina Abubakar ya ce as-suhbata ya Rasulullah, ka yadda in bi ka. Ya ce na yi ma izini, zo mu tafi. Suka kama hanya. Abdullahi bin Uraiqid al-Laisi, Abdullahi bin Uraiqid shi aka hayo, ka zo ka nuna mana hanya wacce Qurayshawa ba su santa ba sosai, ta wata hanya ɓoyayya mu bi ta nan don kada Qurayshawa su biyo. Yake nan Abdullahi bin Uraiqid al-Laisi da shi aka tafi. Shi ne abin da na gaya wa 'yan uwa a wajen karatunmu na Ashafa satin jiya. Muna magana da wannan ɗan uwa babban malami mai albarka Abdullahi bin Uraiqid, da kaji ana maganarsa to magana hijira ake yi. Bayan da aka yi maganarsa a fagen hijira, ya tafi tare da manzan Allah ta wannan hanya wacce take ɓoyayya, Ƙuraishawa ba santa ba sosai. Daga nan ba za ka ƙara jin tarihinsa ba har abada. Daga nan tarihinsa sai ya ɓuya, sai ya ɓace gaba ɗaya. Su ma masu tarihi suka ce ba a sani ba ya musulunta, sahabi ne ko ba sahabi ba ne, ba a sani. Amma dai daga nan tarihinsa ya ƙare. Abdullahi bin Uraiqid al-Laisi. To shi ma ɗan uwa Sheikh Barista Habibu ɗan Almajiri da ya zo bayani ya faɗi irin abin da malaman tarihi suka faɗa, cewa daga nan tarihinsa ya ɓace, ba a sani ba sahabi ne ko ba sahabi ba ne, ya musulunta ko bai musulunta ba, ba a sani. To ya gama wannan tarihi ya koma gida yana kwanciya, kurin sai mafarki ga mutum ya zo gabansa ya ce ni ne, a taro sosai, taɓa shi ya ce ni ne Abdullahi ɗan Uraiki ɗin Allaisi, kuma ni musulmi ne kuma sahabin annabi ne. A gurin maulidi fa aka yi wannan abu. To kaga ashe ba abun wasa ba ne, inda duk za a ambaci annabi ba wasa a gurin. Da ake cewa shugaba zai halarto inda ake ambatansa, to kaji sahabi ma kaji abin da ya faru. In zo in gaya masa baki da baki, ce ni ɗin nan sahabin manzon Allah ne, musulmi ne ni, ko da sunana ya ɓace a cikin tarihi. Sanda shugaba ya tafi, a yau idan ka shiga mota za ka je Madina, sai ka ji wannan jalalar a jikinka, wanda 'yan mintuna za ka yi, 'yan awoyi za ka yi ka je Madina. Amma shugabanmu saboda ƙarfin lamarinsa a ƙafa suka tafi. Da suka a tarihi ma ina ganin abin da ya rubuta, wato mabocin littafin nan Annurul Khalid, yana cewa da irabin tafiya sai isauka daga kan taguwarsa. Ma'ana da ya cika kilomita 250 sai ya sauka daga kan taguwa. Daga nan bai kuma hawa taguwa ba har ije Madina. Rabi yayi akan abin hawa, yayi rabi kuma a kafa. Me dalilin da isa ibar Maka i koma Madina? Saboda zama a Maka ba zai yiwu ba, saboda bala'in kafurai. Da ije Madina sai fara zama a nan Banu Najjar, a nan ya fara zama, ya kwana kamar huɗu a nan, alayhi salatu wassalam. To sannan sai aka tashi, to a hanya ya yi sallar Juma'a dab da zai shiga cikin Madina. Da ya tsaya za a yi huɗu ba Juma'a, to nan ne mahallin abin da nake son faɗa. Da ya hau mumbari zai huɗu ba, ba a ji motsin sa Abu Jahil ba ko musƙala zarrati. Ya faɗi wani abu na damuwa ƙwaya ɗaya da iji a Maka bai faɗa ba, saboda shi na Allah ne. A nan ya saba da zatiyar ɗan adam kowane iri ne. Huɗubarsa gabaki ɗayanta ine wa mutane magana ne akan abin da za su samu kyakkyawar rayuwa a nan duniya, samu kyakkyawar rayuwa gobe alƙiyama. Amma ya faɗi magana ƙwaya ɗaya tak ta abokanan gaba waɗanda suka yi masa wani abu, ba a ji wannan motsin wannan abu. To don haka i cancanta Ubangiji ya ce shi khatamu aka yi da shi, shi an rufe ƙyauren annabta da shi. Ubangiji ya ƙara masa tsira da aminci. To jama'a, shugaba alaihi salatu wassalam, akwai aya mai girma. Wannan shine annabinmu, shi Allah ya zaɓe mu ya kawo mu cikin jama'arsa. Mun taɓa tuna wannan baiwar, mun gode wa Allah a kanta. To hatta zaman nan namu godiya ne ga Allah da ya ɗauko mu ya saka mu a cikin al'umma annabi. Godiya ce ga Allah da ya ɗauko mu ya saka mu a cikin al'umma manzo Allah. Annabi ne wanda duk duniya shine kadai idan ana zancensa zaka iya yin wannan idlaqin sai ka ji ya zauna lafiya lau. Ka ce duk duniyan nan kaf min awwalid duniya ila akhiriha ba a samu mai alkhairin manzan Allah ba, to kai daidai. Ba a samu mai nagartarsa ba, kai daidai. Me yasa? Saboda Shehu Ibrahim yayi masa wani kira ina cewa waya kafihi madha zatuhu fatu, waya kafihi madha zatuhu wa sifatu, da zatin jikinsa da siffarsa. Shehu ya ce sun ishe shi yabo. In kana jimirin bari ka zo ka yi ka cika duniya da ambatansa, an riga ka. Shehu ya ce ka haƙura ma ka yi ma, domin biyun nan da ibashi sun ishe shi yabo, da zatin jikinsa da siffarsa da Allah ya bashi. To kama makamin farko shine sunan da Allah ya tsaga ishata ici akan wannan sunan zaka zo duniya. Jama'a mu ƙara himma, mu manta da dukkan abin da yake faruwa. Akwai aiki a gabanmu, mu yi ƙoƙari aikinmu ya kammala kamun ranar fitar rai. Mu yi ƙoƙari mu yanke daji kafin ranar barin filin nan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya tsaga masa suna, ishata masa suna, yace idan ka zo duniya ga sunan da nake so ka tafi da shi, sunanka Muhammad. Wannan suna ko an ɗan ji mai ɗan alamar wannan sunan a da'ira annabta gaba ɗaya? Babu. Sunansa Muhammad. To shirin da aka yi ba na lafiya ba ne. Billahi lazi wannan sunan yadda ya shirya shi, shirin da iwa wannan sunan da cewa zai zo da wannan sunan duniya da shi zai rayu, kuma duk sakan ɗaya wannan sunan sai siffarsa ta fito a tare da shi. To shirin ya fi shirin da aka yi sanda za a gina sama, da za a gina ƙasa, da za a gina dare, da za a gina rana. Shirin ya fi duk na wannan abun gaba ɗaya. Ya ba shi suna Muhammad. Ma'anarsa abin yabo ba iyaka. Abin yabo ba iyaka. Wannan shine fassarar sunan annabi.
An kace abin yabo kawai kai shiru, ka faɗi rabi ne baka faɗi rabi ba. Abin yabo ne shi ba iyaka. Don haka ranar da za a daina yabansa babu ita. Kuma shi abin yabo ne kafin ya bayyana da sunan ma. Ko? Saboda Muhammadu ne, sai ka ji ga Nabiyullahi Musa ya zo gun mutanensa, ina aiki, yana gumi, yana fama da Banu Isra'ila. Amma sai ka ji halarar zati tana magana da Annabi Muhammadu, kuma ba da shi ake magana ba. Anna ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli. To ni da nake aiki, ni Annabi Musa ba ta ni ake ba kenan yanzu? To ai ga wanda muke magana da shi yanzu. To yana ina? To ko kakanninsa ma ba haifa ba yanzu. Amma dai yanzu da shi nake magana. Ina ce masa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Suna jin an ce wa hirzan lil ummiyina, suka san ba Annabi Musa ake nufi. Allah yana cewa anta abdi wa rasuli, kai kadai ne bawana, kai kadai ne manzona. Ya samaitukal mutawakkila, sunanka mutawakkil. Zaka zo duniya a matsayin mutawakkil. Allah ya ce laysa bi fazzin wala galiz wala sakhabi fil aswaq. Wannan aya ta sauka lokacin kakannin shugaba ma ba haife su, amma saboda zai zo da wannan suna na Muhammadu, shi yasa sunan ne ba shi da farko ba shi da ƙarshe sunansa. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi wannan suna, sunansa Muhammad. Na gaya wa 'yan larabci, na ce da su, kaga in ka ce Hamida ya yi yabo ke, Hamida ya yi yabo. To fi'ili muzari'insa sai ka ce ya hamadu yana yabo, ya hamadu yana yabo. To wanda ike yin yabo sunansa Hamidu, Hamidu. Wanda ake yabo Mahmud ake kiransa, Mahmud abin yabo kenan. To shi shugaba ba haka, ba ta nan aka sa masa wannan suna ba, ba ta fi'ilan Hamida ya Hamadu, Hamidu, Mahamudu ba. Shi ƙwayar sunansa daga awon fa'ala ne, sai an sa ƙarfi a tsakiya. Ma'ana Hammada, Hammada ya yi yabo, amma ba yabon ba na lafiya ba. Yanzu misali in ka ce kaɗa'a, kaɗa'a ya yanke abu yanka ɗaya. Amma in ka ce kaɗa'a, ayan nan ta ƙur'ani da Allah ke cewa wasu kuma an hamiman faƙaɗa'a am'a'ahum. Yanzu a wajen fassara ka ce qatta'a am'a'ahum ya yanka musu kayan ciki. An ka faɗi haka ka kuma tafsirin ma daga ran nan ya ce to kai malam baka san ma'anar awon ma da aka kawo yadda aka ai fa'ala ana zuwa da ita ne litaksir don yawaita abu. An ka ce faqatta am'a'ahum ya kucincina kayan cikinsu, ya gutsutsura su, yanka nawa ba a sani ba. To daga nan layin sai Allah ya ce sunanka fi'ilin da za a ɗauko sunan annabi daga hammada ya yi yabo ba na sauƙi ba. To kaga yanzu za a faɗi mu za a yi hamidu za a ce ko? To shi kenan wanda ya yi wannan aiki da yawa ba sassautawa a wajen yabo ya ce Muhammadu. To wanda aka yaba ba tare da sauƙaƙawa ba, ake yi ba tsayawa, Sunansa Muhammad. To yanzu ni ne na faɗi wannan ko kai ne ko ku fada Allah ce ta sa masa wannan suna? Fada Allah ce. Da karabbul izzatu wal jalal. Mai kibriya'un nan wanda yake jin buwaya, wanda yake jin iko, ce ba kwa ganin kaza, ni ne kaza, ne kaza, ne kaza. To wannan sarkin wanda in ya faɗi magana ba a iya zuwa ƙarshenta, to shi ne da kansa isa masa wannan suna. To sai yaya? Abin da ya faɗa akwai wani abu da yake zuwa ya hana faruwar abun? Babu. To tun da isa masa wannan suna a kansa sayyidul wujud ya zo, kuma ba a taɓa yin wuni ɗaya wannan sunan ya fita daga zatin manzan Allah kamar sakan ɗaya ba. Kullum Muhammadu ne, abin yabo ne, abin girmamawa ne. Za ka ji yabansa ta sama ta ƙasa, za ka ji yabansa a gun musulmi, za ka ji yabansa a gun kafiri, saboda shi ne Muhammadu. Ba ya zo wucewa ta gaban Ka'aba? Idan ya zo wucewa ta gaban Ka'aba, duk da cewa ba su da abokin yaƙi a duniya sai shi, masu kiɗa sai su daina, masu shan giya sai su dakata in ya zo zai wuce. Abu Jahil ya miƙe ya ce, ya Muhammad. Shugaba ya tsaya ya ce, wallahi inna la nukazzibuk, na gaya ma, na rantse maka da Allah, mu ba mu isa mu ce kai abin da kake faɗa ba gaskiya ba ne, ba zai yiwu, kai mai gaskiya ne. Ce walakin nukazzibu bima ji'ta bihi, inda rigiman mu take da kai, abin da ka zo da shi ne ba za mu yadda ba. Saboda abin da ya sa yanzu ka zo da umarni da hani, ka zo da ayi, ka zo da a bari. Yace kuma mu ne sarakunan Maka. Yanzu idan mun haƙura mun ce an yadda da A ɗinka da a'a ɗinka, ita sarautar mu tana ina? Baka yi sa'a ba Abu Jahil. Da ka watsar da sarautar ka bi shi, da ka yi sa'a, da ka yi sa'a. To sai ce wai abin da shugaba ya zo da shi ne ba su yadda ba, amma maganar gaskiya ko ba gaskiya ba, ba a yin wannan magana. Sun yadda mutlaƙan. Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka, ba wanda ya sai ce faɗi wannan akan ka. Tunda Allah ya ce fa innahum la yukazzibunaka, to ba wai maganar su Abu Jahil kawai fa ake yi. Maganar da ake yi daga nan har duniya ta tashi. Wani daga cikin masu bincike, wata kalma ɗaya ce ya ji annabi ya faɗe ta, ya ce ya musulunta. Ranar da Nana Aisha ta ce da manzo Allah, wai Ubangiji bai canja ma da wacce tafi Khadija ba? Ya tashi ya zauna ya kalli Nana Aisha ya ce, na rantse miki da wanda ya halicce ni, Allah bai canja min da matar da ta kai Khadija ba. Wannan mutumin sai ya ce, wannan kalmar da annabi ya faɗa ita ta nuna masa cewa manzan Allah annabin Allah ne. Ya ce domin a nan ya sauka da kamizanin duk wani basharu, in dai ɗan adam ne, ita wannan ta riga ta bar duniya ta koma ga Allah, ita kuma wannan gata da ranta, amma yake kiyaye alkawarin wacce ta mutu akan wacce take nan. Yace wannan hakika daga Allah yake, ba zai saba mata ba, ka'idar ba zai sauka daga kanta ba. Da mu ne yanzu fa Ta tun da nake a duniya ban taɓa ganin wacce nake ƙauna irin ki ba, saboda tunanin ita waccan ta koma ga Allah. To shi ma'abocin alkawari ne da baya kwancewa, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka Ubangiji sai i bashi wannan suna na Muhammad, abin yabo da yawa. To yanzu dan Allah ana yabon da yawan ko ba a yi? Eh, fadar Allah yanzu ka ɗau ƙur'ani, a ƙur'ani akwai inda aka yaba annabi a duniya kamar ƙur'ani? Kaji dai Shehu Ibrahim dama ya faɗa, bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'anil furqan. Yaban annabi Muhammad kana so ka ji shi, ɗauki ƙur'ani. Isa ƙur'ani sirrin manzo Allah ne, babun wasa ba ne. Duk mumini na ƙwarai zai lazumci ƙur'ani. Ƙur'ani ba abun wasa ba, ƙur'ani sirrin shugaba ne, shi ne maɗaukin ƙur'ani, shi ya zo da alƙur'ani. Kitabun azizun a ajazal khalqa kullahu, shine littafi mabuwayi wanda igajiyar da halitta duka, duk halitta ƙur'ani ya gajiyar da su. Sahibu shari'ati ne ya zo da shi, manzo Allah ne ya zo da shi. Ba za ka jin ƙarfin wannan maganar ba sai Allah ya sa ka shiga jami'a. Ka shiga jami'a a ce kai ɗin nan yanzu za ka yi digiri na uku, za ka zo ka rubuta thesis, za ka rubuta bahasi, za ka rubuta project ɗinka. Sai a haɗa ka da wani wanda ake kira supervisor, zai dinga duba aikinka. Shi ma ta yi Farfesa ne ko Dakta ne ko dai wani wanda ifi ka matsayi a karatu. Duk abin da kai na in ka je ka rubuto ya ka kawo, wata ran ya soke rabi ma gaba ɗaya, ya ce duk ba kai daidai ba, ya gyara maka, ka je kai ma ka sake gyarawa, a ka sake dawo masa da shi. A haka hakwai wani zango, sai ku tattara sai ku tafi wajen lajina kuma da za a zauna a yi munakashar wannan abin da ka rubuta. Sai ka ga da kai da shi daktan da i gyara ma duk ba ku san me kuke yi ba, saboda an kewaye ku yanzu, duk tunanin kuma banza ne. To shi kenan an gyara, an gyara, an take dawa kuma ganin wani gyaran a gyara. Babu wani mutum ɗaya a doron ƙasa da ya taɓa cewa na rubuta daga farko zuwa ƙarshe ba ci gyara ba. Wannan aikin sai kamilu zaki, shi ne sai wanda ya zo da ƙur'ani, sai wanda ya zo da ƙur'ani shi ne tun ran da ya zo da shi har yanzu a ce wannan wasalin a da shi ƙasa ba samu ba. Wannan to shi ne shugabanmu. Shi sa kamata duk wanda zai rubuta project idan ya gama, an ce ka ba da ihda'insa kyau, wa za ka sadaukarwa? Ka ba wa annabi Muhammad, ka ba wa shugaba. Shi ne wanda izo da littafin da bai taɓa kuskure ba. Kai ku kuskure miliyan nawa aka ci a ciki? To saboda haka shugaba alayhi salatu wassalam ya zo duniya da wannan suna, suna wanda yake cida a cikin al'amuransa mai ban mamaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farko kaga yadda Ubangiji ya saka haskensa a jikin Annabi Adamu. Tun nan shugaba yake ban mamaki a duniya, saboda Muhammadu ne ya shiga jikin Adamu, ya shiga jikin Shisu, ya shiga jikin Nuhu. Duk wanda wannan haske ya shiga jikinsa ba a magana kamala. Kamala shine muntaha kamala a duniya.
Manzo Allah yake cewa falam yazal rabbi yanquluni min al-aslab al-karimati ila al-arham al-dahirati. Tun daga na taho daga Adamu, Ubangiji bai gushe ba yana saka ni a cikin tsatso masu girma. Idan na fito daga tsatson wani, sai in fada mahaifar wata wacce take tsatsarka. Kai sai da ma ice min nabiyin ila nabiyin. In na fita daga jikin wannan annabi, to sai in fito in shiga jikin wannan annabi. Min nabiyin ila nabiyin. Har sai da aka zo mashhadi na ƙarshe, shine Sayyidina Abdullahi da Sayyida Aminatu Az-Zuhuriya. Wayannan biyan su ne gatan duniya da lahira. Wayannan Sayyidi Abdullahi, Sayyida Aminatu Az-Zuhuriya. Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina, Allah ya ƙara musu daraja. Allah ya ba mu albarkacinsu. Matsayin waɗannan biyun ba zai faɗi ba. Shi sa Ubangiji ya musu wannan siffar da ka gani yanzu an ka tashi karantawa. Sai dai Abdullahi, ka je ka duba tarihinsa, sai ka ji an ce shekarunsa ma 25 ne a duniya har ya koma ga Allah. Sayyida Amina ita ma haka ne. Su aikin da aka zaɓe su aka ce ku zo ku wannan aiki, ku ɗauko zatin annabi ku kawo shi duniya. Zuwansa duk wannan laƙar ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittu, aikin suna nayi Amina ne, aikin Sayyidi Abdullahi. Hatta ja'ahumul haqqu wa rasulun mubin, wannan aikin suna na Amina ne. An Allah ya yi magana zuwan manzan Allah, to su suka kawo shi, su suka kawo shi. Yasa wannan aikin da suka yi a gun Allah ya fi kowane aiki a doron ƙasa. Wannan aikin da suka yi ya fi jinsin kowace ibada a doron ƙasa. A cikin bautar da ake wa Allah babu kamar aikin da Sayyida Amina ta ɗauko zatin annabi ta kawo. Kenan shugaba ya zo ya fito duniya, ranar da za ta haife shi sai da aka yaye mata hijabi ta ga mahudan rana, ta ga mafaɗar rana sanda za ta haife shi. To akwai abubuwa da yawa wanda waɗansu suna taya wa kansu abin da ba su iya da shi ba. Shugaban nan da kake gani ake faɗarsa, don Allah jama'a mu yi ƙoƙari abin nan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarce mu mu dinga yi a cikin sauran ayoyinsa. To al'ayatul kubra shine Annabi Muhammad. A kansa ya fi cancanta, ifi wajaba. Idan ba mu haka ba, ba mu ma ansa wannan kiran da Allah yake cewa mun saukar da Alƙur'ani liyadabbaru ayatihi, don ku dinga tadabburin ayoyinsa. To da ba mu yi wannan ba. Ka zo dai ka ji Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Wannan maganar kai kawai kana jin daga iya inda ka faɗe ta shikenan magana ta ƙare. Wannan risalar da Allah yake jingina masa a kansa, shi fa na Allah ne, shi manzo Allah ba na kowa ba ne, na Allah ne.
Allah yana kishi, ina kishinsa. Yanzu Qurayshawa ba cewa suka yi saboda Nana Khadija suke laddafa masa ba. Nana Khadija sati ɗaya ma bata ƙara a duniya ba. Daga wannan maganar fada Allah ta ji ana cewa ai za a sauƙaƙa masa ne saboda alfarmar amminsa Abu Ɗalib. Ai kwanansa 3 a duniya ya bar duniya. Sai suka ce to amminka ya rasu, amma za ka ci albarkacin Khadijatul Kubra. Ai ita ma kwana 3 Allah ya karɓe ta. Duk yadda yake a nan fadatawa, saboda Nana Khadija za ku ƙyale shi, to bari in ɗauke ta. Saboda ƙa'idar da Allah ya saka a fadarsa, ya ga Qurayshawa sun karya masa ita, ko suna so su karya ta. Wanda ya ce da shi alam yajidka yatima fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Wannan kujerun guda uku ba wanda isan ƙarfin ƙasaitar annabi a gun Allah a wannan uku. Yanzu baka ga fassarar su ma wahala ake sha ba. Fassara wayannan ayoyin suna yiwuwa a ce wawaje daka ailan me yake nufi, ballantana wawaje daka ballan fahada. Alƙali Iyad ya ɗauko a wane ya ce kaza amma ba haka ba ne, wane ya ce kaza amma ba haka ba ne, wane ya ce kaza amma ba haka ba ne. Me Allah yake nufi akan waɗannan martabobin na farko tukunna, ballantana a tura gaba ya ce da shi alam na sharah laka sadraka wa wada'na anka wuzraka allazi anqadha zahraka wa rafa'na laka zikraka. Mutane ba san manzo Allah ba, duniya ba ta san shi ba. Ƙarfin jalalarsa har ya sa ina dusa shi wa mutane ido, ina sa mutane kaman ba sa ganin me ake so a faɗa a kansu. Na yi ruwa ta ƙirjinka, sharhu sadri sai annabi. Na ɗauke nauyinka, sannan na ɗaga ambatan. Wannan ukun wallahi duk ƙarfin mutum sai ya ratse wa annabi a nan gurin. Sharhu sadri, wadu'ul wuzri, da rafa'ul zikri. Alam na shara ce ta zo da wayan nan ko? Na yalwata ƙirjinka ya Rasulallah. Da me ɗan adam yake tutiya a duniya? Da me Allah ya bambanta ɗan adam da dabbobi? Ba da kaifin ilimi, hankali da ilimi ba, wanda hankali shine wasilar da za a sadu da ilimi. Shi kuwa sai ce da shi alam nashrah laka sadrak, na yalwata kirjinka. Da ya zo hadisi ya ce da na tafi Isra'i dan wannan magana ta ƙara tabbata, Ubangiji ne idafi kirjina. Malam kaji fa, ya ce ina jin sanyin hannun ubangijin ma a ƙirjin nawa. Kai ka iya ba sai da ka faɗa ba kurin ka wuce. Yace daga nan ne na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Malam ai sa shi yayi gaskiya, ya ce ahabuka ijlala, ya ce billahi allazi ni yanzu tsoron kama nake ji ya rasulullah. To misali kowa shaida ne, ilimi dai ka san ilimi dai ilimi ai suna ya tara. Yanzu mutumin da ije ya karanta wato ya karanta turanci, ya zama professor akan turanci, shikenan. Wani kuma ya zama professor a ilimin hada magani, sun haɗu?
Wannan mai turancin nan ya isa ya zo ya afkawa mai haɗa maganin nan, ya rubuta abu ya ce zai masa shishigi a ciki, zai shiga cikin abin da ya rubuta. Aka ga sai ya koma sabon karatu tukunna ko? Wancan professor na turancin da ajiye shi za a gefe. Duk duniya haka ake. Malanta da kake ji, duniya ta rankofa wa takhassusi akan wani gefe. Yanzu misali, hatta malamanmu, shehunanmu, idan ka je gurin shehu mai hula, Allah ya jaddada masa rahama, ka ce Allah gafarta malam, na zo ne gurinka don na koyi ilimin tafsiri. Ike nan sai ya ce to madalla. Yamma na yi zai samu wani almajiransa ya ce je ka raka wannan 'yan mota gidan Shehu Man Tijjani, nan ne gidan tafsiri. Idan mutum ya je gurin Shehu Atiku radiyallahu anhu, ce ina so zan koyi karatun fiqh, to da an jima sai ya ce a kirawo Ahmadu Yarwa, Shehu Abul Fatahi, sai ya ce ka je ka raka wannan Galadanci gidan shehu mai hula, a je can a nan fiqh yake. Mahaifina yana gaya mun ce in kana zaune a nan sai ka ga Shehu Abul Fatahi ya taho da dogon carbi a hannunsa, ga mutum yana bin sa a baya zai raka shi Galadanci gidan da za a koya ma fiqh. To shi yanzu shugabanmu magana Allah yake cewa duk ilimin farko da na ƙarshe na baka. A da'ira ɗaya fatukunna ta ilimi, ta ilimi. To yanzu a wannan da'irar wannan duniya ta iya ɗaukansa, wannan da'irar tasa ta ilimi da ya haddace ilimin farko da na ƙarshe, da gaske duniya za ta iya mu'amala da wannan? Ya haɗiye ilimin farko da na ƙarshe. Mala, Allah ne masa haka saboda mai zai zo da sunan Muhammadu a cikin ƙwayoyin da suke kewaye da Muhammadu akwai wannan ilimi. Ya haddace ilmul awwalina wa ilmul akhirina, ilimin farko da na ƙarshe. Ka koma cikin Ashifa, akwai babi musamman da alƙali Iyad yayi na ilimin gaibu da annabi ya dinga faɗa. Ilimin gaibu da tasarrufi rabbani, cewa shi aka yadda aka bawo komai. To an bashi sharhu sadr, ya haɗiye ilimin farko da na ƙarshe duk. Kuma ba ma wannan ba, ai da aka zo magana ilimin bayan nan kaga Ubangiji yake wa allamaka ma lam takun ta'lam, ko wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya sanar da kai abin da baka sani, duk abin da baka san shi ba Allah ya ce na sanar da kai shi. Dan wai ka ce kaka ce can gurin akwai wani rufi, to sai aka sake ma bayani anan. To shi wannan ilimin ya ɗan adam zai iya hararo shi, zai hararu, zai karantu, ma'anarsa za ka iya gane jumlar wannan ko tafsilinsa ba zai haɗu. To a ciki dai wannan ɗin ya ce kuma warafa ana laka zikira, kamar yadda na baka sharhu sadari na yalwata ƙirjinka na zuba ma ilimin farko da ƙarshe, to kuma na ɗaga ambatanka, na ɗaga ambatanka, warafa ana laka zikiraka. Rafa'u zikiri mutane za su iya da shi? Ba zai yi ba. Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam Ubangiji ne ya bashi haka. Kuma kana so ka shirya da Allah, to ka bi shi akan inda ya shirya. Layin da ishata kana so ka shirya da Allah, bi shi akan wannan layin.
Ya ce kakka matso masa inda ya sa jan layi, kakka matsa gurin. Amma yanzu mutane suna afkawa ciki. Nan gurin ba a wasa. Ba a wasa da shugaba. Ba a wasa da shi. Shugaba alaihi salatu wassalam sirrin Allah ne. Sirrin lahi. Allah ne yi masa haka. Ya zuba masa mukaman da komai hararka da iliminka da tacewarka sai dai ka haƙura ka bar abin da Allah ya shirya a haka. A cikin mashahidunsa da makamatunsa da ya ta yi a duniya, ga fagagen yaƙi da ya ji, ga maganganunsa da idin gayi, ga abubuwan da suka dinga faruwa. Bai'atul Ridwan yanzu akwai malamin da ya isa ya gane ta? Bai'atul Ridwan? Eh? Ba za ta gane ba. Ya fito za a tafi Hudaybiya. Hudaybiya zai tafi, zai shiga Maka. Gashi ma Allah yana laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq la tadkhulunna al masjid al harama insha Allah aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirin. To aka daura tafiya, za a tafi. Ana cikin tafiya, ga miƙaƙƙiyar hanya ana yin ta za a shiga Maka. Kurin sai aka ga taguwar manzon Allah ta yi kwana, ta shiga wata hanya. Ita hanyar nan sun ce kwazazzaban da yake cikin hanyar nan tashin hankali ne. To za ka gane haka idan ka je misali kana tafiya za ka je Madina, an kaga shigen irin wannan hanyar za ka san cewa ba aikin lafiya ba, ƙaramin aiki ba ne wannan. Ta dinga tafiya, ta dinga, sai sahabbai suka dinga cewa ita wannan taguwa ma yau kwata-kwata an kasa gane ina ta dosa ma yanzu, ko ba ta da lafiya ne. Aka je wani gu sai ta durƙusa ne, ce taguwan nan ba ta da lafiya, taguwan nan ta gamu da wani larura. Da yake shi jami'in tafiyar sai gaya musu ya ce bal habasa ha habisul fil, Allah ne ke riƙe da ragamar tafa yake tafiya da ita. Ƙwace wani abu ba abin da ya same ta, lafiyar ta kalau. Wanda ya hana giwan nan ta je ta rushe Ka'aba ta Abraha ta ɗin nan, to shine yake tafa da ita yanzu, saboda zatinsa, tsarkin zatinsa. Ba a shiga Hudaybiya ba, a shiga Makka ba. Aka zo shikenan, shugaba ya ce to za a yi mubaya, za a yi cappa. Suka yi masa cappa akan cewa mun yadda da kai ya Rasulallah, kuma abin da ka faɗa ɗin mun yadda. Yana zaune a ƙarƙashin farar ƙaya, wata bishiya ce. Suka yi layi, ana zuwa ana cappa da shi, suna yi masa mubaya'a, mun yadda da kai, abin da ka faɗa ya yiwu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kaga ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina yaushe idh yubayyi'unaka tahta shajara. Ka je ka duba wani karatu ka gani, zaka ga sahabban annabi duk sanda Allah iya biyo su, sanda suna makale da manzon Allah ne. Ka je ka duba ka ga wannan aya ka gani. Amma suna can gidajensu a zaune, to baya magana da su. Dan kaji ana magana to sun zo wannan halaran ne. Laqad radiyallahu anil mu'minina. Kana jin fa Ubangiji ce wa ridwanun minallahi akbar. Ɗan kankanuwar yadda ta tafi duniya da lahira, in ji Allah. Wa ridwanun minallahi akbar. In baka ƴar ƙaramar yadda ta, to ya fi baka duniya da lahira.
To yanzu ba ya karamar ba ta ke laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka. Na yadda da mu'minan nan, na yadda da su. Annabawa fa wannan mukamin suke nema, su sami yaddar Allah fi zahir wal batin. Amma yanzu saboda yaka sun yi layin nan ga shugaba Annabi Muhammadu, Allah ya ce a gaya musu na yadda da su gaba ɗaya. To shikenan, ba sai labari ya zo Sayyidina Usman da aka tura shi ya yarjejeniya da Qurayshawa, ai an kashe shi, an kashe shi. To ku zo a sake mubaya'a, ku zo mu fi sake min mubaya'a, za ku tsaya tare da ni ko da rayuwa ko da mutuwa. Shikenan aka zo suka sake yin layin nan, ana mubaya'a da shi, ana yi masa mubaya'a, ana yi masa mubaya'a. Ubangiji saboda shi matsayinsa duk sakan ɗaya canjawa yake yi. Ka san Allah ya danka ma mukami guda ɗaya, a kansa za ka rayu, a kansa za ka mutu. To shi ba haka ba ne, duk sakan ɗaya cirawa yake yi. Da sai ya sake maimaitawa, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka. Ja yanzu daɗazu daban, ta yanzu ma daban da za a sake ce innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah. Innal ladzina yubayyi'unaka, na rantse ma da girma na da buwayata, masu yi ma mubaya'an nan, inna ma yubayyi'una Allah, inna ma yubayyi'una Allah. Idan ka san ka iya larabci ko ka iya balaga, a balaga ne wannan karatun inna ma ɗin nan kasuru da aka yi a nan, ai sai dai ka gurfana a gabansa kai ta salati, abin ya wuce magana ku. Ai sai dai kurin ka koma ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, yi masalati. Amma dai ka za ka iya sa baki a nan, innal ladzina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah, masu caffan nan da kai, Allah ya ce kawai kaji ko ka je ka dubi malaman tafsiri, duk inda aka sa inna ma, wannan dalilin ne ya sa wasu daga cikin shugabannin mazhaba suka ce idan ka tashi zaka fitar da zakka, in ba ka haɗa mutum takwas ɗin nan ba, wallahi zakka ba ta yi ba. Me yasa? Saboda ai inna ma aka sa a farko da ra'ayi, innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amil, aka dinga adafi bayan an faɗi inna ma. Shafi'i ya ce wallahi baka haɗa su ba, ko kai zakka ba ta yi ba. Sai ka samu fuqara, sai ka samu masakin, sai ka samu amilina alaiha, sai ka samu mu'allafatu qulubuhum, sai ka samu walgarimina, sai ka samu Ibnu sabili, sai ka samu firriqabi. Ka hada su ka ce ga haƙƙin Allah da ya ce a baku, ku je ku raba. Me yasa ya faɗi haka? Yace saboda innama, innama ɗin nan tashin hankali ce. To ita fada Allah ta ɗauko ta ce innama yubayyi'una Allah, kawai ba wata magana, Allah ya ce da ni suke gaisawa. Shi ko ba Allah ba ne, bal huwa Abdullahi wa rasuluhu. Ai sai ya ƙara mashi, sai na kuma faɗa yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce fa man nakasa fa inna ma yanqusu ala nafsihi. Ka gane ko ka gane, ni ina ruwana, in ji Allah. Ka fahimce shi kuma ka sallama mar. Yadullahi fawqa aydihim, gaisawa ce fa da shi saboda matsayin abin. Ya ce kawai ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da ni ake gaisawa. Ce wannan hannu da kuka ga kuna kamawa kuna cappa da shi, ya ce na rantse muku billahi allazi la ilaha illa huwa, hannuna ne wannan.
Amma kuma bawan Allah ne, bawan Allah ne, ba Allah ba ne shi. Sai ka ce to ya za yi kenan wannan wahala ka ce wannan. Ai shi dama sai ka je mahallin wayu sallimu taslima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu. To can za a je ka ce shugaba na yadda, na sallama maka, na yadda da kai. To haka haka shi sai dai aje da haka. Wallahi kuma ikon Allah ne aka yi ga dama. Wallahi duk wanda zai rayu a filin nan, ka yi ƙoƙari ran da za ka tafi ka haɗa kayanka ka yi attachin ɗinsu da sirrin annabi. To in ka je za ka wuce, za ka wuce. Amma wallahi duk abin da ka tafi wa da Allah da shi ba ka yi masa gwaninta ba, ba ka yi masa gwaninta ba. Sai ka je masa da shugaba tukunna. Duk ba an ga haka ba? Eh? An ga haka ba. Sahabi ya dawo daga fagen yaƙi, an daddatsa musu jiki. Wani in ka ga raunin da aka yi masa sai ka firgita. Shikenan kurin mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzan Allah. Manzan Allah ya ce, ya na ganka da kakin sojoji har yanzu baka cire kayanka ba na yaƙin? Ya ce kuma ba a ce ku cire naku ba, ba ce a cire. To me aka ce a yi? Ya ce wasu sun ci maka amana ne, Banu Ƙuraiza. A tafi Banu Ƙuraiza a kuma cewa duk Allah ya ce kan wanda ya zauna a kuma fitowa, saboda sun je sun ba da kuɗi sun taimaka a wajen yaƙaƙa a wannan yaƙi na Ahzabu da aka ji. Saboda haka Allah ya ce a tafi a je a kama Banu Ƙuraiza yanzu, kar kowa ya zauna. Malam sahabi da miki yana zubar jini haka zai sake fitowa. Ce an ce a tafi Banu Ƙuraiza. Sai ya ce da su a yi sallar la'asar a can, a yi la'asar a can. Malam suka kama hanya, suka kama hanya, suka kama tafiya. Ana fara tafiya malam sai ga lokacin la'asar ya zo. Lokacin la'asar ya yi. To lokacin la'asar ya yi, me za a yi? A tsaya a yi sallah. Domin inna salata kanat alal mu'minina kitabun mawquta. Ita akan mu'mine akan lokaci ake so a yi ta. Amma yanzu Kamilu Zati ya ce a yi sallah a Banu Quraiza, gashi kuma ba a yi 1/10 tafiya ba lokacin la'asar ya yi. Sai mu tsaya mai sallah. Kai ba ku ji abin da ya ce ba ne? A can Banu Quraiza za mu sallah. To ai ga lokacinta ya yi. To dan lokacinta ya yi, ina ruwanmu da lokacinta ya yi? A can ya ce mai sallah. Wasu daga sahabbai suka ce a'a, ba fa haka yake nufi ba, so yake mi sauri mu je mi sallah ce, mi sauri mi tafiya, amma in la'asar ta same mu mi sallah. Gaskiya abin da yake nufi kenan, saboda suna dubo wasu abubuwa. Ya abin da kuka fahimta to yake nan, bismillah ku tsaya ku sallah, mu dai za mu kama hanya. Sai suka kama tafiya. To ba za ku yi sallah ba? Suka ce billahi lazim kun ga mun yi sallah mun je Banu Quraiza. Suna tafa lokacin la'asar ina nisa, ina nisa, ina nisa, can sai ga magariba, sai ga magariba ta zo. To magariba ta sa rai ballanta la'asar ma ba a yi ta ba, ballanta na magariba. Malam suka kama tafiya malam, haka haka suka tafi. Amma kaga da aka zo aka gaya wa shugaba cewa wayannan sun ce sun yi sallah, waɗannan kuma sun ce sai an je Banu Quraiza. To sai aka fadar Allah aka duba aka ga cewa dukkaninsu sun yi daidai. Allah ya ce duk na karɓe su, domin kowa yardar annabi yake nema. Yabtaguna yataharrauna bizalika mardata rasulillah. Yaddar annabi ake nema.
Ko baka ji hadisi Imam al-Bukhari ya faɗa ba? Ranar na Aisha sai sahabbai ai ta kai hadiya, ai ta kai hadiya. Amma ƙarshe abin da aka ce ya taharrauna bizalika marbata rasulillahi. Yaddar annabi suke nema. In ya ce ya yadda, magana ta ƙare. Allah ya sa yadda da mu. Allah ya sa yadda da mu. Albarkacin sa a gurin Allah. To a nan lamari yake. Jama'a, dan yanzu lokaci ne da abubuwa sun yi nisa da yawa wallahi. Abubuwa sun yi nisa. Mu kuma ga bayin Allah waɗanda muke bin su, tuni su Allah ya buɗa musu wannan ƙofar, sun gan shi ta wannan ƙofar. Suka haƙura da komai, suka duƙufa a gabansa, aikinsa suke yi har ajali ya same su. Rayuwa ta yi kyau. Rayuwa ta yi kyau. To haka ake buƙatar lamarin shugaba. Wannan shine shugaba alayhi salatu wassalam. Wannan shine shugaba alayhi salatu wassalam. Tsiran Allah da aminci sabbata a gare shi. To lokaci yayi nisa da kyau ƙwarai. Saboda haka ina ganin dama shimfiɗa ce kurum. Gobe za mu dawo mu ci gaba da karatun hadisi da Kashiful Ilbas da diwani. Wannan su ne abubuwa guda uku. Yanzu kama an ce bismillahir rahmanir rahim, za a ɗora karatun gobe a kai kuma. Muna roƙon Ubangiji ya ƙare mu da san annabi. Duk wannan karatun da za mu yi, ma'anarsa mu samu yadda annabi, mu samu san annabi, mu samu yadda da shugaba. Duk abin da ya shafi manzan Allah mu so shi. Mu so annabi sallallahu alaihi wasallam da duk abin da yake kewaye da shi. ‘Ya'yan ɗakinsa mu so su, mu so sahabbansa, mu so matansa, mu so kai ba ma wannan ba, garin Madina ma mu so shi. So garin Madina. Ba ka ga yadda shugaba yake ba malam, ka je Madina ka gani. Duk wanda bai je Madina ba ya roƙi Allah ya ɗauke shi ya kai shi Madina. Ije ya ga gidan Annabi Muhammad. Gidan da aka yi duk abin da muka faɗa, to gurin mai gidan za. Mai wannan gida a nan lamari yake. Kaji ai abin da mun ta maimaitawa, abin da BBC suka faɗa ko? Shekara ta 2023, 2023, mutanen da suka shiga nan Babu Salam, suka je suka fita suka gaida manzan Allah, mutum miliyan 280 ne suka shiga. A kwana 360. Mal, wannan ya fi ƙarfin lissafin ɗan adam. Wannan in ba mai suna Muhammadu ba, ba wanda za a yi haka. An ba mazharul hamdu ba, ba za a yi haka ba. Waɗanda suka shiga fa, suka je suka gaisa, sun biya miliyoyin kuɗi buƙatar su su gansu a wannan ƙofar. Su zo su gaisuwa su wuce. Shike nan ka kuɗin kamar su shike nan abu an biya ka. To mutum miliyan 280 a kwana 360 su suka shiga suka yi wannan gaisuwa. Sun ce ba a taɓa yin haka a duniya ba. Ba a taɓa yin haka a duniya ba, kuma ba 'yan gari ɗaya ba, ba 'yan gari, duk nau'i nau'i na halittar Allah kuwa yana zuwa gurin. Wannan ya isa abin tunani da kyau. Wannan bai ɗauke ma hankali ba, to ina kake so hankalinka ya je? Bisa Shehu ya ce, ni na gode Allah, wannan annabin ya tafi da hankali na ko kwaye zarra ba a rage mun ba. Ala faskini jaharan mudamal muhabbatil amini allazi yamdi bi aqali falam yubqi. Wanda ya tafi da hankali na duka. Wallahi in mutum ya san abin da yake yi, ya kalli annabi ya kuma kallon wani abu ba dawo. Allah ya ƙara mana shi, ƙara mana son su, ƙara mana imani da shi. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu cika da imani. Allah yadda muke rayuwa da san annabi a nan, Allah ka sa mu rayu da shi a cikin ranar mutuwar mu. Ka sa mu rayu da shi cikin kabarin mu. Ka sa mu rayu da shi a filin alkiyama.
Ka samu rayu da shi a cikin aljanna. Allah kai mana haka. Iyayenmu Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu. Duk bukatunmu zahiri da na baɗini Allah ya biya mana. Wannan mai gida Allah ka jaddada masa rahama, ailarsa dukkaninsu duk inda suke Allah, waɗanda suka koma ga Allah ciki Allah ya gafarta musu, waɗanda suke raye kama daga kan shi khalifa da har zuwa ƴan ƙananan yaran da suke gidan, Allah ka yi musu albarka, Allah ka yi musu albarka. Wannan zawiya Allah ka raya ta, Allah ka raya ta da ambatan Allah, Allah ka raya ta da ambatan manzon Allah. Allah mu ma da muke zuwa Allah ka ba mu albarka wannan guri, albarka shugaba alaihi salatu wassalam. Dukkan masu hidimtawa wannan halara tamu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu. Waɗannan shugabanni da muke tare da su Allah ya sa da kyau da su ta tsawo, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.